Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu da saduwa a wannan lokaci mai albarka. Ma'abota bibiyan wannan channel tamu ta Islam and Muslim TV, muna muku barka da warhaka. Kamar yadda muka saba kawo muku a labarai na duniya a wannan channel namu mai albarka na Islam and Muslim TV. Labarai suka shafi ƙasashen duniya wanda suka shafi hada da ƙasashen musulmai da kuma na nan Afirka da kuma Najeriya a nan gida. A yau za mu kawo muku labarai da suka shafi Najeriya wanda ya hada da bidiyoyi a cikin hoto da kuma jawabai na Malam Sheikh Ibrahim Daurawa bisa wannan gagarumin operation da suka yi, wato Operation Kauda Badala, na nasarar su da suka yi wurin kama shahararriyar TikTok mai yada badala, wato Murja Ibrahim Kunya. Bayan nan za mu saka muku bidiyo inda Marshal wato ya yi bayani akan wannan rashin adalci da ake yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi. Babban malami ne wanda ake zargin shi da cewa yana ɓata ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna, sannan kuma yana kawo hatsaniya da cece kuce tsakanin al'umma. A cikin wannan bidiyo za ku saurara ne da audio da bidiyo. Na farko shine za mu saka muku kamar haka.
Ƙorafe-ƙorafe da ake ta yi a kanta na wasu abubuwa da suke yi, har aka shirya tuhumomi guda bakwai a kanta. Dama in baka manta ba, a baya mun taɓa kiransu, muka yi musu nasiha, muka ba su shawarwari, muka yi musu wa'azi, muka yi musu addu'a, har muka kawo ma ɗan kuɗi haka muka ba su na siyan data, muka ce su je su juya harkar TikTok ɗin nan ta zama harkar sana'a da kasuwanci da business da talla, su daina yin kalmomi da suke yi na batsa da abubuwa da ba su dace ba waɗanda suke lalata tarbiyya.
Kamar
Kuma suka yi mana alkawari a lokacin, suka yi mana alkawari cewa, musamman ma ita ta yi mana alkawari cewa ba za ta sake yin irin waɗannan abubuwa ba. Saboda haka sai kuma gashi yanzu ana ta samun korafi ya yawa, musamman mutanen unguwar da take zaune tun shama sun turo mana cewa tana lalata musu tarbiyyar yaran unguwa, har ma akwai barazana da suke a kanta. Shi yasa hukumar Hizba ta ga kamata ya ta kamo ta, ta kai ta kotu, sai kuma abin da alkali ya ce.
Kamar waɗansu tuhume-tuhume ne ake yi mata? Kun yi maganar tuhume-tuhume har guda bakwai.
To, an karanta waɗannan tuhumomi a kotu, kuma ta musa waɗannan tuhumomi da ake mata guda bakwai. Don haka alkali ya tura ta a gidan gyaran hali, sai ranar 27 ga watan 2 za a dawo domin a ci gaba da shari'ar. Daga cikin tuhumar da ake mata akwai razana al'umma, akwai ayyukan baɗala, akwai tada hatsaniya, akwai tada hankalin al'umma, akwai ta'addanci da kawo ɓata gari cikin unguwa, akwai ikirarin cewa duk wata karuwa ko ƴar kwalta ita ce shugabarsu. Waɗannan abubuwan su ne suka tada hankalin mutane, kuma duka waɗannan akwai bidiyo da hotuna da abubuwan duk da ta yi ɗin nan, shi yasa aka kai ta kotu aka gabatar da shaida a gaban alkali.
Wato kuna riƙe da cikakkun hujjoji kenan akan waɗannan tuhume-tuhume da ake yi mata.
Yawwa, kowa ma ai yana gani, duk wanda yake da ya ba zai so ya ga irin abubuwan da Murja take yi ba. Duk wanda yake da ya ba zai so ta dinga ganin abin da Murja take yi ba. Duk wannan sanannen abu ne a duniya cewa waɗannan abubuwa da suke yi ya saba al'adarmu, ya saba addininmu, ya saba tarbiyyarmu. Kuma an kirawo su, an musu nasiha, an ba su shawara, an musu addu'a, kuma ta mana alkawari a gabana, ta ɗau alkawari cewa za ta daina, ko muka ga ba ta daina ba.
Allah shiga wata malam, kun daɗe kuna kokowa da waɗannan wato 'yan TikTok. Shin a iya cewa a wannan karo kun ɗauki bulala?
Ito a wannan lokacin gaskiya yanzu matakai guda biyu muka ɗauka. Na farko, duk wanda tunda mun kafa, mu ma a hukumar Hizba mun kafa jami'ai da za su dinga bibiyan mana TikTok ɗin nan, domin yanzu kusan mutane miliyan 20 da kusan uku ne muka samu labari sun yi rijista da TikTok a Najeriya. Kuma mafi yawa na ɓangaren mu ba kasuwanci suke da shi ba, ba sana'a suke da shi ba, ba talla suke da shi ba, a'a, kawai fasikanci ne da batsa da kalmomi marasa daɗi suke da haka suke neman kuɗi, da haka suke samun kuɗi. Saboda haka mun ɗau mataki na farko shine danƙa su a kotu domin sun karya doka ta Immoral Act da suke, wato rashin tarbiyya da kuma kalmomi na batsa. Sannan mataki na biyu, yanzu haka muna magana da ofishin TikTok da ke Lagos da MD ɗinsu. Har kuma ma mun rubuta wasiƙa zuwa kamfaninsu na Singapore domin su gaya mana wani ƙa'idodi ne suke bayarwa waɗanda ake buɗe waɗannan shafuka da su, wanda mu ba ma amfanuwa da TikTok ɗin nan. Kuma na ga kwanan nan America ma ta kira kamfaninnikan nan majalisa Sun tattauna da su kuma sun nuna musu cewa akwai abubuwan da ake waɗanda ba su yarda da su ba. To kaga ashe ba mu ne farko ba, Amurka ma ta dakatar da wasu abubuwa da yawa da ake yi, kuma ta kira waɗannan jami'ai, mun ga bidiyon an kira su majalisa a musu tambayoyi. Saboda haka shi yasa za mu ɗau mataki na ganin cewa duk wanda yake batsa ko ke sukan addini ko yake kawo fitintunu na siyasa ko na addini ko na ƙabilanci ko yake kawo abin da zai kawo tashin hankali ko ɓata addini, za mu tattauna da su yadda za a ba da dama a dinga rufe shafukansu.
Allah shiga wata malam, wata gudunmuwa kuke buƙata daga hukumomi na gwamnati da kuma haɗin kai na al'umma domin cimma wannan nasara ta kokowa da waɗannan mutane?
Abubuwa guda uku muke buƙata. Na farko, dama gwamnati tana ba mu haɗin kai, to ba ma so a dinga shigan mana aiki. A bar alkali ya aikinsa, a bar ɗan hizba ya aikinsa, a bar jami'ai su aikinsu. Duk wanda aka kama da laifi, ko yana da mukami a gwamnati, a bari a hukunta shi, kada a sa mana baki. Kuma alhamdulillah har yanzu nan gwamna bai sa mana baki ba, ko muna roƙon kada wani jami'in gwamnati ya kuskure ya sa mana baki akan aikin da muke yi na tsaftace al'umma da kyakkyawar tarbiyya. Abu na biyu, duk wanda yake da wata basira ko wata hikima ko wata shawara da zai ba wannan hukuma, ƙofa a buɗe take ya ba mu wannan shawarar. Abu na uku, kullum a cikin operation muke da zagaye da kai komocin al'umma. Muna neman gwamnati ta ba mu motoci amma ba su isa ba. Duk wanda yake da halin da zai ƙara mana yawan Hilux waɗanda za mu dinga zagaye a cikin birnin Kano, muna kyautata tsaro da zaman lafiya da tarbiyyar 'ya'yanmu da yara da suke kwacen waya da masu shaye-shaye da marasa sana'a da aikin yi, mu dinga zakulo su, muna musu tarbiyya, muna miƙa gwamnati ta ba su sana'a, ta sa su a makaranta. Muna maraba da
Aminu Ibrahim Daurawa tare da ma'aikatanmu da suke wannan waje gabaki ɗaya, tun daga mai girma darakta legal, ga ACG ICT, ACG da'awa, ACG training, ga 'yan uwa OC na da'awa da na operation da na marital. Duba da cewa Kano State kowa ya riga san gari ne wanda yake da tsarki da kamala, bai yadda da cewa a dinga yin baɗala yana gani ba. Wannan ne yasa aka kafa wannan hukuma mai albarka akan kula da umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, bisa ka'idar da take na cewa umarni da kyakkyawan aiki idan aka ɓoye bayyana shi, da kuma hani da mummunan aiki idan aka bayyana shi. Duba da kowa ya san abin da yake faruwa a hukumar ko kuma kafar yada sadarwa, musamman ta TikTok, akwai mata da suke yin baɗala da batsa a garin Kano, wanda kowa, duk mutum da yake da imani da hankali, wannan abu ya dame shi. Duba da wannan, zababben gwamnanmu mai jin kai musamman a ɓangaren mata ya yi duba akan da kansa akan abin da wata fitacciyar fitsararriyar yarinya take yi da aka fi saninta da Murja Ibrahim Kunya. Ya faɗa mana cewa a kula, a kira ta a ji me take so. Duk da cewa wasu suna danganta cewa siyasa, yarinyar kaza tana menene siyasa waye, wanda duk wanda ya san hali na zababben gwamnan mu Injiniya Abba Kabir Yusuf ya san mutum ne mai jin kai, mai tausayi, mai tarbiyya, ɗan gidan asali, ɗan gidan waliyan Allah, ɗan gidan tarbiyya. Wannan hankalinsa ya jawo ya ce a zo a yi a tattaunawa da Murja, kuma ba ita kaɗai ba, da dukkan irin ta matasa, a ji damuwarsu, a tallafa musu da abin da suke buƙata. Kowa ya ga yadda mai girma zababben gwamna ya haɗa mata 1,800 da maza 1,800, aka yi musu aure, aka ba su jari, aka ba su kayan ɗaki da gara. A kowa ya ga yadda wannan al'amari ya faru cikin nasara. To shi yasa yake son kakkaɓe wannan ƙazantar. Ba wai ya ware Murja ce cewa saboda akwai wata alaƙa yanda a maƙiya Allah masu yarfa a siyasa suke ta cewa 'yar jam'iyya ce ko wani dalili ba. Zaɓaɓɓen gwamna, yadda Murja take a wajensa, haka kowace 'ya mace a Kano take a wajensa, kuma baya son kowace 'ya mace ta tashi cikin rayuwa ta rashin tarbiyya. Duba da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce idan aka ba mace ilimi kamar an ba al'umma ne, kuma ya ce duk wanda ya tsaya ya kula da tarbiyyar 'ya mace guda biyu ko uku ko ɗaya, a wani hadisi ma, wuta ba za ta ci namansa ba. Duba da wannan ya sa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce lalle a kula da a Murja, a ji me take so, saboda yana tausayinta, yana ganin akwai abubuwa kamar na hauka da.
Da na rashin tarbiyya a tare da ita, amma ba don wata alaƙa ce tsakaninsa da ita ba. Asali ma bai san ta ba, ya san ta ne kamar yadda ya san ni, ya san malama, ya san kowace irin 'yar Hausawa a nan garin. To, kamar da aka sani, babban kwamandan mu kullum a shirye yake daga wannan ɓangare, kuma mutum ne fasihi wajen tabbatar da hukunci. Ya yi kiran mu, mun yi meeting, aka gayyato 'yan TikTok a wannan hukuma tamu mai albarka, a ciki har da Murja, wanda a cikin 'yan TikTok ɗin ma da aka kira ita an girmama ta. Ya haɗa mu da ita a matsayina na a DCG ta ɓangaren mata. Na tafi da ita ofis ɗina, ya ce mu rufe mu ji ko tana da wani abu da take so wanda ba za ta iya faɗa a gaban wani ba. Da ni da wasu daga cikin ma'aikatanmu na Hisba ga su, muka zauna da ita, muka yi sallah, muka yi hira, har ta nan karanta wasu 'yan abiyat na a makarantu da suka yi a Islamiyya. Wannan yasa na nuna mata cewa ke mutumiyar kirki ce, kin yi makaranta, kin yi kaza, kin yi kaza. Muka yi sallah, muka ci abinci, muka yi komai da ita. Na ɗauke ta na kai ta gaban babban kwamanda. Babban kwamanda ya sa ta a gaba, ya mata nasiha cewa ga umarni na zaɓaɓɓen gwamna, me take so? Ta faɗi ɗan abubuwa da ba su kai sun kawo na cewa mahaifinta ba shi da lafiya, kuma tana buƙatar a za ta yi nazari akan abin da take so gwamna ya mata. Har ta bar mu bata riga ta faɗi abin da take so ba, kawai ta nuna mana cewa za ta daina, ta rubuta alkawarin cewa in Allah da ta zama 'ya ta gari, za ta zama jakadiya ta gari. Muka ce to, duk sanda kika yi haka wata ɗaya, biyu, kaga kin gyaru, ki zo da abin da gwamna yake miki zai miki na alkhairi. In aure kike so, ki zo, zai sai miki kayan ɗaki, ya miki, ya baki jari. In business ba za ki, zai baki jari. Abin da gwamna baya so, ki zo ki dinga yin maganganu wanda suke na batsa da kuma nuna tsiraici. Domin ita dalilin abin da Murja take, in kuka duba, ya sa 'ya'yanmu da yawa sun koma yin irin wannan fitsara a TikTok. Ta ƙara yawan matasa masu yin fitsara saboda suna ganin cewa ga Murja tana yi, ba a yi mata komai ba, abin ya zama ma fashion. To wannan ya jawo hankalin da yawa 'ya'yanmu sun lalace. To wannan fa ba za mu ɗauka ba. Haka nan wannan umarni ne da
Ba Allah ya mana jagora. Kuma akwai wani abin bakin ciki wanda nake gani ya kamata na faɗa a nan. Malam Idris Abdulaziz, abubuwan da ake masa na walakanci zalunci ne wanda bai kamata ba. Kuma mu mun san cewa wannan malami mutum ne wanda ya damu da al'ummarsa, mutum ne wanda kullum yake tsaye yana ganin wani hali al'umma take ciki. Sa'in da aka ƙare zaɓe muka ga halin da zaɓe ya yi, shine na farko da na kira na yi masa godiya. Na ce a cikin maluma kana cikin waɗanda suka damu da al'ummanka, kake tsayawa akan gaskiya. Saboda haka waɗannan abubuwa da ake yi a wannan zalunci ne, babu adalci a ciki. Kuma muna fatan waɗanda ya kamata su ɗauki matakai za su ɗauka waɗannan matakan saboda su tabbatar da cewa sun ba shi hakkinsa, sun kare mishi hakkinsa. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne a ce manyan maluma waɗanda suke kira zuwa ga Allah da manzonsa an sa su a gaba. Wannan ba shi da kyau, kuma muna fatan matakai insha Allah. Da ƙarshe ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da kowa da alheri. Allah kuma ya kare mu, ya ba mu nasara. Na gode.